Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV Alhamis 23 ga watan Mayu na shekarar 2024 da muke a ciki, miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda ba shi da bambanci da 14 ga watan Zulƙada na shekarar 1445 hijirar ma'aiki annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madinatul Munawwara. Ga labaran duniya, sai dai kafin sannan ga muhimman kanin su. Majalisar Dattijai ta ce ta yi nisa wajen yarjejeniyar sake dawo da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso cikin gamayyar ECOWAS. Gwamnatin jihar Kano ta sake naɗa Muhammadu Sanusi Lamido Sunusi matsayin sabon sarkin Kano. An gurfanar da wani dodo a gaban kotu kan zargin cin zarafin mata a wajen bikin al'ada. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, an ta ƙara yin tsami tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar. Can kuwa ɓangaren wasanni, ɗan wasan Najeriya Lukman ya tauye wa Bayer Leverkusen tarihi. To masu kallon mukanin kenan, sai mu gyara zama don jin labaran bi da bi. Sunana Sha'ibu Abdullahi. Gwamnatin jihar Borno ta kaddamar da shirin horar da malaman firamare a faɗin jihar, inda aka kaddamar da zangon farko na shirin a ƙaramar hukumar Biu, inda za a horar da malamai 1949, yayin da kuma za a horar da malamai 781 a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar, domin su ƙaro ilimi a maimakon sallamar su daga aiki baki ɗaya. Bayanai na nuna cewa wasu daga cikin malaman ma da za ake horarwa yanzu ba sa iya rubuta sunansu daidai. Wannan ya biyo bayan rahoton cewa gwamnatin jihar na biyan wasu daga cikin malaman firamaren jihar albashi ƙasa da naira 5,000. To sai dai kwamishinan ilimin jihar ya ce mafiyan waɗanda ake biyan wannan albashin ba su da wani aiki kwata-kwata, kamata ya ma a sallame su baki ɗaya. To amma sai suka ci gaba da riƙe su don kada a jefa su cikin damuwar rashin aikin yi. Ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar na shirin janye matakinsu na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma. Sanata Ali Ndume, wanda ɗan majalisar ƙungiyar ECOWAS ne, ya bayyana haka yayin zanta da manema labarai a jihar Kano. Yayin da majalisar ƙungiya ke ci gaba da gudanar da taron su a jihar. Majalisar ya ce an cimma dukkan wani abin da ake buƙata domin maido da ƙasashen cikin ƙungiyar ta ECOWAS ɗin. An riga an warware saɓanin da ya kai ga ɗaukar wannan matakin na ficewar tasu. Kuma yanzu dukkan ƙasashen sun huce daga fushin da suka yi daga ECOWAS, saboda haka dukkan alamu a shirye-shirye suke na su dawo daga cikin ƙungiyar, inji ɗan majalisar. Ƙasashen uku dai sun ɗauki matakin fita daga ƙungiyar ta ECOWAS ne bayan da membobin ƙungiyar suka yi Allah wadai da juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasashen tare da sanya musu takunkumai. Gwamnatin jihar Kano ta sake naɗa Sanusi Lamido Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. Hakan kuma ya biyo bayan amincewa da majalisar dokoki ta na jihar Kano na rushe dukkan masarautun jihar bayan soke tsohuwar dokar da ta ƙirƙiri sabbin masarautun a shekarar 2019. Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya bayyana sanarwar naɗin Sanusi Lamido bayan rattaba hannu kan sabuwar dokar da kuma tattaunawa da masu haƙƙin naɗin sarki daga fada. Haka kuma sanarwar ta baiwa tsofaffin sarakunan awanni 48 na su kwashe kayayyakinsu daga gidan sarauta su yi ta kansu. Idan ba a manta ba, a shekarar 2019 tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gididdiba masarautun Kano zuwa Kano, Bichi, Ƙaraye, Gaya da Rano. Daga bisani ma ya tuɓe Sarki Sanusi ya maye gurbinsa da ɗan uwansa Aminu Ado. Ɗalibai mata a makarantar sakandare mallakar Jami'ar Ibadan sun sami 'yancin sanya hijabi tare da kayan makarantarsu. Alƙalin babban kotun jihar Oyo, mai shari'a Moshood Ishola, ne yake yanke hukuncin halastawa ɗaliban sanya hijabin. Ya soke haramcin sanya hijabin da hukumar gudanarwar makarantar ta yi ne a zaman sauraron ƙarar da ya yi ranar Laraba a Ibadan, babban birnin jihar. Alƙalin ya ce ya danganta hukunci ne da irin wannan shari'a da aka yanke hukunce-hukuncen su a kotun ƙoli. Ya yi amfani da dokokin Najeriya da suka amince da wa kowane addini da al'ada ya yi shiga yadda yake so inda bai keta shari'a ba. Alƙali Ishola ya ce hukumar wannan makarantar ko wani ma'aikaci ba su da ikon hana ɗalibai 'yancin su na addini kamar yadda dokokin ƙasa suka tanadar. Rikicin sanya hijabi a makarantar ya faro ne cikin watan Nuwamba shekarar 2018 da ta gabata, a lokacin da hukumar makarantar ta hana ɗalibai musulmai sanya hijabin. Haka ne ya sanya ɗaliban da iyayensu suka maka makarantar a gaban kotu domin ƙwato musu 'yancinsu. An gurfanar da wani dodo a bisa zarginsa da cin zarafin mata a Uguye da ke garin Nsukka a jihar Enugu. Rundunar 'yan sandan reshen Nsukka ce ta gurfanar da dodon, wanda aka fi sani da Ɗaurifa, a gaban wata kotun majistare a yau Alhamis. Sanarwar da kakakin rundunar Daniel Duke ya fitar ta bayyana cewa binciken da aka gudanar akan lamarin ya gano wanda aka yi zargin yana cikin gungun wasu dodanni Da suka afka wasu mata a lokacin bukukuwan al'ada a watan Afrilu. Sanarwar ta ce ana ganin wannan dodon da aka kama kamar shi ne aka gani a hoton bidiyo da ya karaɗe kafofin sada zumunta, amma tuni kotu ta bayar da belinsa. Anda ake ciki, kwamishinan 'yan sandan jihar Kana Zubbe ya Allah da wannan aika-aika, sannan ya gargaɗi masu fakewa da sunan al'ada da su kuka da kansu. Ya jaddada cewa daga yanzu runduna ba za ta lamunci irin waɗannan ba a faɗin jihar baki ɗaya. Masu kallon mu, kada ku shagala, waɗannan labaran suna zuwa muku ne daga ɗakin watsa labarai shirye-shirye na Dimokuraɗiyya TV. Idan kuna so, za ku iya tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a kuna salula. To madalla, barkamu da dawowa. Idan labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tankokin yaƙin Isra'ila na ci gaba da kutsa tsakiyar birnin Rafa mai dandazon jama'a, yayin da can a Jabaliya kuma sojoji ke ci gaba da lugudan wuta ta ƙasa, lamarin da ke sake tagayyar ɗimbin fararen hula da ke samun matsuguni a birnin wanda aka rushe tun da farko. Tsawon makonni 2 kenan sojojin Isra'ila na ci gaba da lugudan wuta a Rafa, inda yanzu ma'aikatan lafiya ta yankin Falasɗinu ke cewa hararen ya rushe ilahirin rukunin gidajen jama'a da ke yankin, baya ga kashe dubban fararen hula tare da kame wasu. Fiye da 'yan gudun hijira a Gaza miliyan 2.300 ne na samun matsuguni a birnin na Raba, kuma tuni hararen ya tagayyara, musamman lura da yadda Isra'ila ta sake datse dukkan wata hanyar shigar da kayayyakin agaji a yankin. Wani yanayi da al'umma kuma majinyata ke ci gaba da ƙaruwa baya ga matsananciyar yunwa da ta addabi al'ummar yankin. Gwamnatin Jamhuriyar Benin ta ƙara ɗaukar sabbin matakai don hana shige da fice kan iyakar ƙasar da Jamhuriyar Nijar. Ƙarƙashin sabbin matakan da aka fara aiwatarwa a ranar Laraba, jami'an tsaron Benin sun datse ilahirin hanyoyin da matafiya ke amfani da su, ciki har da na ruwa, domin tsallaka zuwa ƙasar Nijar. Alaƙa ta sake yin tsami tsakanin ƙasashen biyu ne tun bayan da sojoji suka fitar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Bazoum Muhammad. To sai dai bayan da ECOWAS ta cire waɗannan takunkuman, Benin ta sake buɗe iyakarta da Nijar, amma kuma mahukunta birnin Yamai suka ƙi amincewa su fara amfani da ɓangarorin. Alaƙa ta ƙara yin tsami a ɓangarorin biyu ne kimanin makonni 2 da suka gabata, bayan da shugaban Benin Patrice Talon ya hana yin amfani da bututun mai da ya taso daga Nijar zuwa gaɓar ruwan Kwatano zuwa kasuwannin duniya. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni. Atalanta ta lashe Europa League na bana bayan da ta ci Bayer Leverkusen 3-0 a ranar Laraba a Dublin. Ƙungiyar da take buga Serie A ta ci dukkan ƙwallayenta ne ta hannun ɗan Najeriya Ademola Lookman, wanda ya ci biyu kafin a tafi hutun rabin lokaci, cike ta uku bayan da aka dawo. Da wannan ƙwazon Lookman ya zama na shida daga da ya ci ƙwallo uku rigis a wasan ƙarshe a babbar gasar ta mola ta zakarin Turai tun bayan Jupp Heynckes na Borussia Mönchengladbach a shekarar 1975 a UEFA Cup. Haka kuma Lookman ya zama na uku ɗan asalin Najeriya da ya zura uku rigis a raga a babbar gasar tamola na zakarin Turai bayan Alex Iwobi a shekarar 2019 Europa League da kuma Joe Aribo a shekarar 2022, har ila shi ma dai a Europa League ɗin. A ranar 25 ga watan Mayu Leverkusen za ta buga wasan ƙarshe a German Cup da ƙungiyar Kaiserslautern, wataƙila ta lashe kofi na biyu bayan da ta gaza karɓar uku rigis. To masu kallon, abin da ya sami kenan, sai dai kafin salama da ku ga bitar waɗanda suka gabata. Tun da farko kun ji cewa Majalisar Dattijai ta yi nisa wajen yarjejeniyar sake dawo da ƙasashen Nijar, Mali, Burkina Faso cikin gamayyar ECOWAS. Gwamnatin jihar Kano ta sake naɗa Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi matsayin sabon sarkin Kano. Har ila yau kun ji cewa an gufanar da wani dodo a gaban kotu kan zargi cin zarafin mata a wajen bikin al'ada. Da labaran ya tsallaka wajen Najeriya, tuni kun ji cewa ta ƙara yin tsami tsakanin Benin da jamhuriyar Nijar. Can kuwa ɓangaren wasanni, tuni kun ji cewa ɗan wasan Najeriya Lukman ya toya Bayer Leverkusen tarihi. Za ku iya bibiyan ma shafinmu na Facebook Demokuraɗiyya ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.demokradiyya.com.ng, wanda za ku iya samu a yankunan salula. A madadin shugaban gidan talabijin Demokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Aminu Almuhandis ne sa da ku. Shabu Abdullahi suna na ke cewa mu kwana lafiya daga nan Demokuraɗiyya TV.